الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin ko ƙarshe-ƙarshen Suratun Nisa. Na ji za mu tashi aya ta 153. Arama. Aya ta 153, Suratun Nisa. Yas'aluka ahlul kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
نعم.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
نعم.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Na'am. Da shi ne ya ce, yas'aluka ahlul kitabi. Ahlul kitabi, ma'abuta littafi, suna tambayar ka, anan ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban, cewa ka sauko musu da littafi minas sama'i, daga sama. To wannan Ƙur'anin wanda yake saukowa aya-aya daga lokaci zuwa lokaci gwargwadon buƙata, bai ishe su ba. Amma suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko musu da littafi haɗaɗɗe gamamme kamar yadda aka sauko da Taurat. Suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ai wannan ba abin damuwa ba ne. Faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Ai sun tambayi Musa alaihi salam fiye da wannan. Faqalu, suka ce, arina Allah jaharatan. Sai ka je ka dawo ka ce Allah ya ce, ka je ka dawo ka ce Allah, ka nuna mana Allah bayyane. Abin da suka ce Musa alaihi salam kenan. Ina Allah yake? Wato suna so su gan shi jaharatan. To fa'azatuhum sa'iqa, anan ne sai tsawa ta kama su, tsawa ta kama su bi zulmihim, saboda zaluncin su. Sun mattakhazul ijla, kaga tsawa ta kama su suka some, kamar yadda za mu kai gare shi, aka tada su, sannan suka riki ɗan maraƙi abin bautawa, kamar yadda muka san wancan labarin ko na Musa Samiri. Summa takhazul ijla min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji dalilai sun zo musu, riki ɗan maraƙi abin bautawa. Duka dai Ubangiji ya ce fa afauna an zalika, duk muka yafi wannan. Wa ataina Musa sultanan mubinan, muka ba Musa wato hujjoji, hujja sultanan mabayyaniya ko hujjoji mabayyani. Yawa, kamar yadda za mu kai gare su. Wato kenan sa'alat yahud Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shukran. Wato Yahudawa sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an yas'ada ila sama. Tambaya kenan ko? An yas'ada, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau suna kallo, ya taka, ya taka, ya hau ila sama'i, zuwa sama. Wahum yarawnahu, suna kallon sa. Ka kalli wannan ta'annuti malam, ka hau sama muna kallon ka.
Kar ka ce wani mu'ujiza ka je ka dawo ko ka bi wata hanya, a'a, ka taka muna gani muna kallo. Yawa, ya hau sama ya taka suna kallo, ya sauko musu littafin maktuba, littafi rubutacce, fi ma yadda ihi, ga abin da yake da'awa na Alkur'ani, ala sidiki, bisa ga ainihin gaskiyarsa. Kuma littafin nan suna son sa daf'atan wahidatan, kar a je a dawo, kar a ce yau an saukar gobe an saukar ko ana jira, a'a, daf'atan wahidatan, kai tsaye gaba ɗaya. Abin da suke nema kenan. Kama ata Musa bit Taurat, kamar yadda Musa ya zo da Taura, haka muke so kai. Kuma fa ku sani, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka suna kallo, ya hau sama suna kallo, ya zo musu littafi, ba fa imani za su yi ba, ba imani za su yi ba, ƙarya suke kawai. Wannan dai ta'annutan lahu sallallahu alaihi wasallam, wato ta'annuti ne, wato irin ƙure cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa'alam Allah azza wa jalla, sai Ubangiji ya sanar mai girma da haka, anna aba'ahum, iyayensu, iyayen Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam har suke tambayarsa wannan tambaya, kad annatu Musa alaihi salam, shi ma sun yi Musa alaihi salam ta'annuti irin wannan, bi akbar min hadha, ta'annuti wanda yafi irin wannan wanda suke maka. Faqalu, sai suka ce, arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah bayyane, iyanan, mu ga Allah da idonmu. Ba Yahude kai dai ba shi kawai, ka nuna mana Allah bayyane. Ka gani ko? Jaharatan. To shine fa uqibu, anan ne sai aka hukunta su, Yahudawa aka hukunta su bisa'iqati, da tsawa, da tsawa ta sauko a kansu, li'izami ma ja'u bihi min as-su'ali wa zulmi, saboda girman abin da suka zo da shi na wannan tambayoyi, su'al wa zulmi, da wannan zalunci. Min ba da ma ra'u min al-mu'jizati, bayan mu'jizan da suka gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk bai ishe su ba. Da tsawa sai ta kama, sai suka some. Da sai Ubangiji ya ce sun mattakhazul ijla, sannan sai suka riƙi ɗan maraƙi, suka riƙi ɗan maraƙi. Shine anan malam ce fil kalami hasfu, ai akwai shafewa a cikin maganan ko? Yawa, kamar akwai abin da aka shafe tsakanin wannan maganan da wannan. Yawwa, faƙalu arina Allah jaharatan fa'ahazatuhum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama su bi zulmihim. Ka gani? Tsawa ta kama suka some, to me ya faru? Su mattakhazul ijla, sannan suka riki dan maraki Allah. Ai kaga akwai wata magana nan ko? Yawwa, akwai wata magana a nan. To me magana da aka shafe shine taqdiruhu fa ahyaynahum. Yawwa, sannan sai muka raya su. Falam yabrahu, duk da haka dai basu gushe ba, fattakhazul ijla, suka riki dan maraki ilahan, abin bautawa ba Allah ba. Wannan labarin duka ya gabata a cikin Suratul Baqara, kuma zai zo insha Allah cikin Suratul Taha. Min ba'd ma ja'atuhumul bayyinat, bayan barahin, hujjoji, dalilai, albarahin wad dalalat wal mu'jizat az-zahirat, wato duk sun zo musu, duka ba su yadda ba, suka ce suna so Musa ya nuna musu Allah. Wannan dalilai, wannan mu'jiza, wannan kaza na hannun da Allah subhanahu wataala, hannun Musa alaihi salam, in ya fito da ita yadda hannun yake sheki, shi ma wannan labarin muto shi. Wa asa, da sandan Musa, wannan sandan mu'jiza ɗin nan ko, wadda komai zama take, duk abin da Musa yake so ta zama, zama take, komai zama take. Yawwa, wannan sandar ta dalilinta wannan masu sihirin nan na Fir'auna da ya tara suka yi imani. Ai wannan labarin ya gabata. Wal asa wa falqil bahri, da tsaga kogi da yayi wa mutanensa suka tsallake, da hallakar da Fir'auna shi kuma da mutanensa. Gairuwa wa gairu zalika wa gairiha bi annahu la ma'budu illa Allah, wanda ke nuna dai ba wani abin bautawa, ba wani abin bautawa illa Allah, sai Allah azza wa jalla. Fa afuna an zalika, duka muka yafe daga wannan, inji Allah. Ai amma kana minhum min at-ta'annuti, ka gani ko, yafi yadda aka yi musu kenan. Wannan ta'annutin da suke yi, suka yi Musa alaihi salam, suke maka, aka yafe musu wancan.
Atina Musa sultanan mubina, kuma muka ba Musa sultanan mubina, hujja, hujjatan bayyinatan, hujja mabayyaniya, mubinan mabayyaniya. Su ne wannan ayoyin da muka yi magana da mu'ujizoji wanda muka faɗa da wanda muka faɗa ba. Ai ayoyin Musa alaihi salam da ya zo da zai guda tara ne ko wanda mun ambace su. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Tona. Masha, shukran. Wa summiya sultanan, an ambaci wannan hujjojin, aka ambace su wannan ayoyi aka ambace sultanin hujjoji, li'anna, na'am, li'anna man ja'a biha, duk wanda ya zo da hujjoji da mu'ujizoji irin wannan, to qahirun bil hujjati, lalle zai rinjaya da hujja, dalili ne zai rinjaye abokin husumarsa. Duk wanda ya zo da irin wannan mu'ujizoji, to zai rinjayi abokin husumarsa, kamar yadda Musa alayhi salam ya rinjaye su. Wa hiya qahiratul qulub, kuma wannan hujjojin masu rinjaya ne ga zuciya. Ba wata zuciya wadda za ta saurari wannan mu'ujizoji da hujjoji da dalilai face wannan hujjoji sun rinjaye zuciyar wannan mutum da ya saurare su. Yawwa, bi an ta'alam, kasan annahu laysa fi quwal bashar, wato mutum bai isa ba, laysa fi quwal bashar, in dai mutum ne to bai da wannan ƙarfin an yi ato bi misliha, ya zo da kwatankwacin irin wannan ayoyi, babu, sai dai Allah subhanahu wataala. To mu ji arama.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na'am. To shine ya ce warfa'na fawqahum at-tura. Sai muka daga dutse a kansu. Dutse ga kalli Yahudawa. Aka daga dutse a kansu. Yawwa. Cewa su yi aiki da wannan misak wanda ke cikin Taurata ko kuma dutsen nan ya faɗo musu. Amma ina bai hude babu. Wa qulna lahum, sai sannan kuma muka ce musu udkhulul baba sujjadan, ku shiga wannan ƙofa, wata ƙofa wannan gari, kuna masu sajada, kuna masu sunkuyawa. Sai suka ki, suka shiga suna jan gindi. Yahudi, Allah ya tsare ka da shi. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, muka ce kar ku ƙetare iyaka a cikin Asabar, fi sabt. Aka hana su kamun kifi ranar Asabar. Shi ma wannan labarin mun muto shi. Kar ku yi. Allah da ikonsa shi kuma ta gefensa sai ya bayyana da kifi gashi gashi nan ba ne kamar ka kama, ya fito ya rufe ruwa face-face, kuma an hana su kamun kifi. Yawa, sai suka ce to ai Allah in ka san wannan, ka san wannan. Sai suka rinka da fara, sai su yi dan ramu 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 ramu, sai kifin ya gangare ya gangare ya cika wannan yan ramun nasu. Tunda Asabar ne aka hana su ai, ranar Lahadi sai su kame su ma Allah ya halakar da su. Ƙwarai da gaske. Mai Yahuda kenan. Da sanin ya ce mi arama. Wa qulna lahum la ta'du yau wa akhadna minhum mithaqan galiza. Wato muka riki alƙawari mai kauri, wato alƙawari mai girma, wato da gare su. Wato kaga daga dutsen da aka yi, an daga shi ne bisababi naqdihim al-mithaqa, saboda sun warware alƙawari aka daga wannan dutsen. Ko su cika alƙawari, me alƙawari wanda suka riƙa, wanda aka yi da su, wa huwa al'amalu bima fi at-taurat, shine aiki da abin da ke cikin at-taura aka ce su yi, ko dutsen ya faɗo musu. Shi ma wannan labarin wato shi ma ya gabata cikin suratul Baqara. Da sannan can araman ne ce qulna lahum la ta'du fi sabti ko? Wa qulna lahum la ta'du, ba shine qira'a ba da sukuni ga ain, amma Warshu a ruwayarsa yana Yana fataha ne. La ta'a, yawa, la ta'adu maimakon ta'du. La ta'adu fatil ain min ada ya'adu adawan wa udwanan wa uduwan wa ada'an. La ta'adu fi sab. Sannan wa akhadna minhum mithaqan galizan, muka riƙe alƙawari mai kauri, yawa, minhum da gare su. Al'ahadu allazi ukhiza minhum fi at-taurat, alƙawarin da aka riƙa gare shi shine na at-taura. A wannan magana ta farko, alƙawari su yi aiki da at-taura shine mithaqan galizan. Wa qila a'a, ahadun mu'akkadun bil yamini, alƙawari ne aka riƙa da gare su wanda aka ƙarfafa shi da rantsuwa. Ku rantse cewa ba za ku saba wannan alƙawarin ba. Suka rantse. Musu miya galizan, saboda haka aka ambaci wannan alƙawarin mithaqan galizan, alƙawari mai kauri. To mu je haram.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
وبكفرهم.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Na'am. Da shine ce fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warwarewar su na alƙawarin da aka yi da su. Fa bima naqdihim, bima naqdihim ko ai kaga wannan ma din ai za'ida ce, ai ma'anarsa fa bi naqdihim mithaqahum la'annahum, kamar can surata Ali Imran, fa bima rahmatin min Allah ko yau ai fa bi rahmatin min Allah ne. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah, da kuma kafircewa su da suka yi da ayoyin Allah, wa qatlihim anbiya, da kisan annabawa da suka yi. Sai Yahuda su kaɗai zuwa kashe annabawa, amma ba wata al'umma ko kabila ko mutane da suka kashe annabawan da annabin da aka aika musu, balle annabawan da suka aika musu ba Yahudawa. Saboda haka abin da muke gani suna yi a Falasɗin, ba su a wajensu ba komai ba ne. Yawwa, tashin hankalinsu duniya ta sani kawai, kuma duniya ta sani shine kaɗai tashin hankalinsu, amma a wajensu ba komai ba ne. Ba komai ba ne. Dama su a wajensu duk wanda ba mai Yahude ba, hatta Kiristoci da suke goya musu baya, ƙarya ne. A wajensu su Kiristoci ba bakin komai ba ne ba. Saboda yawa ma gara Musulmi da Kiristoci a aƙidarsu. Amma saboda siyasar duniya, yadda al'amurra suke da yadda saƙon ya zo na Yahudawa da Kiristoci, duk kai ka ce wani abu ne kamar haɗe. Yadda su Kiristoci suke kallo, sun yi imani da tsohon alkawari, ga sabon alkawari nasu. Su kuma Yahudawa sun ce sabon alkawari ƙarya ne, ba shi. Domin ba wani annabi ko mai suna Annabi Isa a wajen Yahudawa, ba wani mai suna Annabi Isa. Wani ne ɗan ta'adda mai kaza kaza wanda suka yi ƙoƙarin kashe shi. Za mu faɗe shi. Suka yi ƙoƙarin kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Ƙwarai da gaske. To haka suke, ba su da alƙawari, ba su da alƙawari. Da za su samu dama, wato yadda kuka ga suna kisan 'yan Falasɗin musulmi, haka za su kashe Kiristoci, bai dame su ba. Ƙwarai da gaske, domin sun ce saƙon abin da yake gaya musu shine a kashe su da tushen da saiwar da itacen da 'ya'yan itacen duk a kashe. Abin da suka ce kenan. Saboda haka don sun kashe 'ya'yan 'yan Falasɗin jirajirai ko kuma sun kashe su ta hanyar yunwa, su a wajensu ba ko ibada ce. Yauwa, a wajensu suna bauta wa Allah ne da wannan. Na bauta wa Allah da wannan. Haka suke. To shi ne. Kisan annaba bi ghairi haqq wa qawlihim qulubuna gulf. Sannan suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mu fa zukatan mu rufafu ne. Yawwa.
Qulubuna guluf, haka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qulubuna guluf, zukatanmu rufaffu ne. La ta'i kalamaka, zukatanmu fa ba ta fahimta abin da ake faɗa, balle har ta kiyaye. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha. Allah ne ya yunke zukatansu, ya rufe su bi kufrihim, saboda kafircinsu. Kuma fala yu'minuna, wato ba za su yi imani ba illa qalilan, sai kaɗan. Sai kaɗan, sai kaɗan ko ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan kamar yadda muka gani, kamar su abin nan Abdullahi bin Salam, kamar su Ubay da makamantansu. Wa bi kufrihim, da kuma kafirci, saboda kafircinsu, yani wa bi sababi kufrihim wa qawlihim ala Maryama, da kuma maganganun da suke gaya wa Nana Maryama, sai na Maryama, buhutanan azima, wato kiran ƙarya mai girma, da suka ce a ai ɗan da ta zo da shi Isa alayhi salam kenan, ai ɗan zina ne, ya zina sai ƙwarai da gaske, zina sai. Za mu kai da Yusuf Najjar, wani bawan Allah ne shi ma cikinsu mai ibada. Ka gani ko? To Yahudawa kenan, ya ku yan uwa masu girma. Shi ne ya ce yawa allazina akhadhatuhum sa'iqa, wanda wannan tsawar ta kama su, kanu ala ahadi Musa, sun kasance a zamanin Annabi Musa alayhi salam. A zamanin Annabi Musa alayhi salam, wato wannan tsawar ta kama su. Wallazina qatalul anbiya, wanda suka kashe annabawa, waramaw Maryam bil buhtan, suka jefi Maryam da kiran ƙarya, kanu ba'da Musa bi zamani, sai kuma sun zo bayan Musa alaihi salam da dogon zamani. Wato kenan ba lokaci ɗaya ba ne ba. Ila ana fahimta ko? Wanda tsawa ta kashe su, suka tambayi ganin Allah, su ne wanda suka yi zamani da Musa alaihi salam. Amma wanda suka kashe annabawa, wannan wanda suka zo bayan Musa alaihi salam, wanda suka yi wa Maryam alaihi salam kiran ƙarya. Ina fata ana fahimta. Da shi ne aka ce wala yu'minuna illa qalila ko? Yawa, ai illa imanan qalilan, wato ba sa imani sai imani kaɗan, ai bi ba'dil anbiya'i, wato imani da waɗansu annabawan da suka yadda da su, su ma ba duka ba, domin da baki ne kawai. Ba wani annabin da suka yi imani da shi imani kammalalle suka bi shi kamar yadda musulmi suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi, babu shi. Kuma za ka samu annabawa da yawa suna ba su munanan fasarori, irin suna mu'amala da su kamar yadda suke mu'amala da waɗansu annabawa kamar 'yan tasha, wato kamar su annabawan 'yan tasha ne, da sunayen da suke gaya musu, da su kasu da suke yi, da kaza, zargin su na ƙarya da kaza, kamar ba kowa ba ne, haka suke. Yaushe ne? To irin wannan imanin ai malam ya ce gairu nafi illahum, baya amfani, aikin banza ne. Kaga sannan ya maimaita wa bi kufrihim, ya sake maimaitawa saboda kafircin, saboda mi? Li yukhbira, domin ya ba da labari annahum kafaru kufuran ba'da kufrin. Ka gani ko? Sun kafirta bayan wani kafirci, sun kafirta, sun sake kafirta, sun sake kafirta, Yahudawa. Shi ne wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Wal buhtanu al azim shine ramyuha bi Yusuf Najjar ko? Jifar da suka yi mana cewa ai ta yi zina ne da wannan bawan Allah ne Yusuf an-Najjar. Wa kana min as-salihin, duk yana cikin mutanen kirki. Suka jefe shi kawai don su ɓata shi, su ɓata saƙon da suka san dama zai zo, kuma shi sun san ta haka zai zo, Isa alayhi salam, da bari su ɓata shi, shine suka jefe shi wannan jifa ne. Abin da ake kira butan shine al-kadhibul mufrid, wato faifayayyar ƙarya, ƙarya, wato ƙarya faifayayya, wato ƙarya mai tsanani, allati yuta'ajjabu minhu, ƙaryar da in an yi ta za a yi mamaki a kanta, to ita ake kira butan. To sannan Arama ya ce wa qawlihim inna
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
بل رفعه الله.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. Sannan ya ce wa ƙaulihim, da kuma faɗarsu, inna qatalan masiha, suna faɗa wannan faɗar da suka yi za mu kai gare shi, suna faɗa ne da alfahari da nuna isa da nuna bunƙasa, suna cewa mun kashe Almasihu Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Suna nuna tinƙaho cewa sun yi abin kirki, wato sun yi ibada kamar da muka faɗa. Yawwa, sun bauta wa ubangijinsu da kisan Isa alaihi salam, tinƙahon su kenan. Ubangiji ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, haka ne, ba su kashe shi ba ko ba su tsire shi ba kamar yadda suke da'awa, ba su kashe shi ba ko ba su tsire shi ba, salb, walakin shubbiha lahum, an kamanta musu ne wani, wata sai suka kashe wannan, yawa, suka kashe wannan maimakon Isa alaihi salam. Bal Ubangiji ya ce mai arama rafa'ahu Allah ilaihi, Allah ya ɗauki Isa zuwa gare shi. Yawwa, wa kana Allah, yawwa. Yawwa, ma qataluhu wa ma qataluhu yaqina, haka ne ko? Haka ne arama?
Hakan.
Yawwa, wa ma qataluhu yaqina, wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Yawwa, wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wanda suka saba a cikin Isa alaihi salam, la fi shakki minhu, suna cikin shakka dangane da shi, waye suka kashe, shin shi ne, ba shi bane? Maganganu daban-daban. La fi shakki minhu ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi, wato ba sa da masaniya waye shi, shi din ne ko wani ne. Yawa, illa ittiba'a zan, sai dai kawai bin zato. Amma wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba a yaqini, a yaqinance, wasu ba su tabbatar da cewa shi ne suka kashe Isa alayhi salam. Bal rafa'ahu Allah ilaihi, wato Allah ya ɗauki Isa alayhi salam zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, wato Allah ya kasance azizan, wato mabuwayi ne, hakiman gwani. Kaga wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah ba? Yawa, kaga inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, suka ce mun kashe al-masih Isa ibn Maryama, Isa dan Maryam, rasulullah. Kaga rasulullah ai badali ne ko? Badali ne na Isa ibn Maryam. Yawa, mun kashe Isa ibn Maryam, mun kashe rasulullah, mun kashe inna qatalna al-masihu rasulullah, inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam, ya masiha, yawa, Isa ibn Maryam. Ana fahimta ko? In kuma ka so ka ce a'ani rasulullah, a'ani rasulullah. Amma wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Me ma'anar shubbiha lahum? Ulqiya shabahu ala ghairihi, an jefa kamar Isa alaihi salam akan ɗaya daga cikinsu, wannan wanda ya makalkale cewa sai an kashe shi, sai aka ɗauki kamar Isa sai aka jefa a kansa, to shine suka kashe suka tsere. Suka kashe shi suka tsere. Haka ne ko? Ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle wanda suka saba dangane da Isa alaihi salam lafi shakki minhu, suna cikin shakka dangane da Isa alaihi salam, suna cikin shakka. Sun saba, ikhtilafun. Yawa, daga cikinsu wannan aƙidar da aka sani ta Nasara, ba'dhum innahu ilahun, suka ce ai Isa Allah ne, wa ba'dhum huwa ibnullah, suka ce ai Isa dan Allah ne.
Wasu suka ce Allah ne, wasu suka ce Allah ne. Wanda yake wannan aƙida ita ce suke kai har gobe, ko? Yawa, Allah ne, ɗan Allah ne, ruhu ne mai tsarki. Wasu sun imani Allah ne, wasu sun imani ɗan Allah ne. Ina tsammani akwai wanda suka haɗa biyu ko? Cikinsu sun yadda Allah ne, ɗan Allah ne a lokaci ɗaya, ban sani ba. Akwai su? A'a, ba masu uku ba. Ai ji nake yi wanda suka ce Allah ne, to su suna bautawa akan Isa Allah ne. Wanda suka ce Isa ɗan Allah ne, suna bautawa ne akan Isa ɗan Allah ne. Wanda suka ce ruhu ne mai tsarki, suna bautawa ne akan haka. Hakan ni abin da fahimta. Haka ne? Ko ba wanda ya fi ni sani. Yawwa. So haka dai aƙidar take, akramakumullah. Eh. Na'am? Shirme ne. Ta yaya za ka ce wannan Allah ne kuma ɗan Allah ne? To ya aka yi? Allah ne, ɗan Allah ne. Lokaci guda. Kaga abin da kaga wani tanakul ne. Daga cikinsu, dukansu ba mai wannan ansa fa. Ba mai wannan ansa, ba wanda zai ya aka yi haka Allah ɗan Allah. Ba mai wannan ansar. Kada in ka tambaye su ko aka matsa musu sai a ce ai ruhu ne bai shige ka ba. Kai ai ruhu ne kai bai shige ka ba. Kai ne wato ba gane ba. Ba gane ba. To shi ne. To daga ciki akwai wanda suka ce wannan. To shi ne. A sannan ya ce yawa. Sannan kuma daga ciki aka ce ikhtilafuhum anna awamuhum, gamammun mutanensu, qalu sun ce qatalna Isa, mun ce, suka ce mun kashe Isa. Wato sun kashe shi, sun tsire shi, gamammun su kenan. Wa qala man ayana raf'ahu, amma daga cikin su akwai wanda suka ga an ɗauki Isa alaihi salam, suka ce in wato Allah ya ɗauki kayansa, ya yi sama da shi. Cikinsu suka ce ma qatalna, ba mu kashe shi ba. Wasu suka ce, suka saba, suka ce to mu, suka ce al'amuransa ya rikita. Idza kana haza sahibuna, wato suna da wannan ɗan uwansu wanda Allah ya jefa masa sifar Isa aka kashe shi, Allah ya ɗauke Isa. Suka ce to wannan da aka kashe, idan ya kasance ɗan uwanmu ne shi, aka jefa masa sifar Isa alaihi salam, to fa aina Isa? To ina Isa yake? Suke tambaye kawunansu. Wa in kana hadha Isa, in kuma wannan da aka tsire aka kashe Isa ne, to fa aina sahibuna, ina ɗan uwanmu? Sun rikici. Eh, kuma gaskiya ne. In shi ne wannan, to ina wannan? In su ne wannan, ina? To kenan akwai wani abin da ya faru. Yawwa, ɗaya aka kashe, ɗaya ba ɗaya, ɗaya na nan da ransa. To wanda ke da ransa ina yake? Allah ya ɗauke shi. Allah ya rafa'ahu Allah. Na fata na fahimta. To shine ce malahum bihi min ilmin, bas da masaniya dangane da wannan. Illa ittiba'u zann, sai dai kawai bin zato, zato ne kawai suke bi, wa ma yaqtaluhu yaqinan. Yawa, ba su kashe shi ba akan yaqini har abada. Bal rafa'ahu Allah, Allah ya ɗauke shi zuwa gare ilaihi, zuwa gare shi. Yani ila sama'i shine ma'ana ilaihi. Wa kana Allah, wato Ubangiji ya kasance azizan mabuwayi, azizan mabuwayi, hakiman, kuma ya kasance gwani subhanahu wa ta'ala. To mu je a rama.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Na'am. Ya ce wa in min ahlil kitabi, ba wani daga cikin Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, face sun yi imani da shi kafin mutuwarsa. Ba wani ɗaya daga cikin Ahlul kitabi face ya yi imani da shi Ya yi imani da shi kafin mutuwarsa. To wannan bihi mautihi shine malamai suka saba, illa la yu'minanna bihi, face ya yi imani bihi da shi, qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Shin da ana nufin Isa alaihi salam, ko ɗaya ana nufin Isa, ɗaya ana nufin shi kitabi, shi ahlul kitab ɗin? Ana fahimta ko? Abdullahi dan Abbas da Alhassan da Mujahid da Ikrama suka ce al-ma'ana la yu'minanna bil masihi, za su yi imani da Isa al-Masih qabla mautihi, kafin mutuwarsa, kafin mutuwar shi kitabi, shi wannan ba Yahudan ko ba Nasara. Ana fahimta? To kenan fal ha'ul ula, ha na farko bihi, a'idatun ala Isa, tana komawa ga Isa alayhi salam. Illa la yu'minanna bihi, wato Isa alayhi salam. Wasaniya, ha na biyu, shi kuma alal kitabi, bisa ga wannan Ahlul kitabi shi kuma yake komawa, qabla mautihi, kafin mutuwar shi kitabi, sai ya yi imani da Isa alayhi salam. Kila an fahimci me nake nufi ko? Yawwa. Yake cewa wa zalika annahu laysa ahadun min ahli kitab, ba wani daga cikin ahlul kitab, al-yahud wan nasara, ko ba yahude ko ba nasari, illa wa yu'minu bi Isa alaihi salam, sai ya yi imani da Isa alaihi salam, idza ayana malak, idan ya ga mala'ikan mutuwa. Ana fahimta? Sai ya yi imani da shi lokacin da, walakinahu imanu la yanfa'u, imani wanda baya amfani, kamar imanin Fir'auna ko? Amana billazi amanat bihi banu Isra'il, amma imani ya yi amfani? Bai yi. To irin wannan imani, ba wani kitabi yau Yahudi ko Nasarani face sai ya yi imani da Isa cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne ba, ƙabla mautihi, kafin mutuwarsa. Walakin la yanfa, sai dai imani ne wanda baya amfani, li'annahu imanun inda ya'si, imani ne lokacin da, wato lokacin yanke ƙauna, lokacin yanke ƙauna. Me yanke ƙauna? Shikenan tun ya yanke ƙauna a wajen rayuwa ya yi imani, su bai da amfani. Kiran sallah ko? Bismillah. To shine muka ce imani ne wanda bai da amfani, domin imani ne wanda an yi shi ne bayan abin nan, wato ya'as, yanke ƙauna, yake rayuwa ta ƙare, kuma a yi imani ko kar a yi dai mutuwa za a yi. To daidai wannan lokacin ko an yi imani bai amfani. Haka ma ga musulmi, ko ya tuba daidai wannan lokacin bai amfani. Ai cewa aka yi Allah yana karɓar tubar mai tuba malam yu gargir, matuƙar bai kai gargara ba. Abinda ke kai gargara, me gargara? Gargara shine rai ya je ya dawo, rai ya je ya dawo. To daidai wannan lokacin mutum ko ya tuba aikin banza ne, Allah ba zai karɓi tubarsa ba. In ko ba musulmi ba ne, ko ya musulunta aikin banza ne, Allah ba zai karɓi musuluncinsa ba. Yawa, amma dai ko da bai da lafiya, ko da rashin lafiyan ta yi tsanani, in dai yana cikin hayyacinsa yana iya fahimtar abubuwa, to in ya tuba Allah yana iya karɓar tubarsa. Amma in ya kai wannan matsayin, saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan, ya je ya dawo, Allah ba zai karɓa. Ya kai gargara, abin da ke kira gargara. Ina fata na fahimta. An ruwaito Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ya tambayi wani malami da ake kira Shahr ibn Haushab an hazihi aya, ya tambaye shi wannan ayar cewa ba wani ɗaya daga cikin Ahlul kitabi face ya yi imani da Musa Isa alaihi salam kafin mutuwarsa. Ya tambayi wannan malami, ya ce masa inni la'utiya bil asir min al yahud wan nasara, akan zo min da ribatacce daga Yahuda ko kuma Nasara, fa amuru bi darbi unqihi, sai in umarni in ce a kashe shi. Fa anzuru ilai, sai in kallon sa, Fi zalika alwaqt, daidai wannan lokacin. Yace fala ara minhu al-iman, ba na ganin wani abu na imani. In ji wa? In ji Hajjaj. Ba na ganin wani abu na imani dangane da shi, wanda ke nuna cewa ƙarshen rayuwarsa ya yi imani. Ila an fahimce shi ko? Faqala lahu Shahrun Haushab, wannan malamin sai ya ce masa innahu hina ayana amral akhirah, lokacin da ya ga al'amarin lahira, to ya kirru bi anna Isa Abdullahi, anan zai hurta cewa Isa bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne, fa yu'minu bihi, yayi imani da shi, wala yanfa'uhu, amma imani ba zai amfane shi ba. Faqala lahu al-Hajjaj, ila na fahimta ko? Sai Hajjaj ya ce masa min aina akhadhta hadha, ina ka zo da wannan, ina ka zo da? Qala akhadhtu min Muhammad ibn al-Hanafiyya, na zo da shi ne, na karɓe shi ne, wannan labarin na karɓe shi ne daga Muhammad ibn al-Hanafiyya, wato Muhammad ibn al-Hanafiyya dan sai na Ali radiyallahu anhu. Faqala lahu al-Hajjaj, Hajjaj sai ya ce masa, ya ce akhadhta min ainin safiya, ka riƙo daga marmaro mai ƙarari mai tsarki wanda ba guba ba abin a ciki, wato ya samo daga tushe. Ina fata ana fahimta. Kuma an ruwaito daga Mujahid annahu qala ma min ahadin min ahli alkitabi, ba wani daga cikin ahli alkitabi illa yu'minu bi Isa qabla mautihi, face ya imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa, ya imani da shi cewa bawan Allah ne, manzan Allah ne kafin ya mutu. Fakila lahu in garika aw taraka aw akalahu sabu, idan ya nutse a ruwa, idan wuta ta ƙone shi, idan namun daji suka cinye shi, zai ce tare da haka lallai ba zai rayuwarsa ba za ta ƙare ba illa yu'minu bi Isa, face ya yi imani da Isa. Ta kowane hali ya mutu, face ya yi imani da Isa kafin ya mutu, domin magana Allah ce. Fakala na'am, ya ce eh haka. Wakila innal ha'aini jami'an, magana ta biyu ko? Can mun ce ha'u na farko na waye? Na Isa alaihi salam. Ha'u na biyu na Yahudi ko Nasarani. To amma anan innal ha'aini, duk ha'u ha'u din guda biyu jami'an li Isa alaihi salam, na Isa ne alaihi salam. Don ya zama haka ma'anarsa wa in min ahlil kitab, ba wani ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face yayi imani da Isa qabla mautihi, kafin mutuwar Isa alaihi salam. Kaga ba kitabi ba. An fahimci bambanci? To shine bambanci a wannan. An rawa Yazid ibn Zuwai an rajulin an al-Hasan fi qawlihi ta'ala wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, qala qila mautu Isa, kafin mutuwar Isa. Ina fahimta, ana fahimta ko? Qabla mautihi, a fahimci wannan domin akwai bambanci. Kafin mutuwar Isa alaihi salam ya ce wallahi innahu lahayyun inda Allahi, domin shi Isa alaihi salam yana nan raye a wajen Allah, ai bai mutu ba. Ana fahimta? Yawwa. To in an ce mutuwar Isa alaihi salam, to bai mutu ba, bai mutu ba alaihi salam. Yana nan da ransa. Walakin iza nazala, idan ya sauko, amanu bihi ajma'una, za su yi imani da shi dukansu cewa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne ba, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne ba. Wani kawai ake ce la yu'minanna bihi qabla mautihi, ana nihin za su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin mutuwarsa, kafin mutuwar shi Yahudi kenan ko ba Nasari. Yawwa. Wa in lam yajri lahu dhikr, ko da yake ba ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'anna hadhihi al-aqasis, waɗannan laburbura, unzilat alaihi, an saukar da su ne gawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mu sallallahu alaihi wasallam aka saukar da shi. So sai sun imani da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka bashi waɗannan laburbura sallallahu alaihi Wasallam, wa in lam yajri lahu dhikru, ko da yake ba ambace shi ba. Haka ma al-imanu bi Isa, imani da Isa, ya tadammanu al-iman bi Muhammadin alayhi salatu wassalam, ya ƙunshi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka imani da Isa, ka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba zai yi araba ɗaya biyu ba, duk abu ɗaya ne. Amma malam ya ce fassarori biyu na farko da muka ambata to sun fi bayyana, sun fi bayyana, sun fi bayyana. Az-Zuhri ya rawaito ga Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 2222, haka Muslim ya fitar da shi hadisi na 155, Tirmidhi ma ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi hadisi na 6816 da kuma hadisi na 6818 min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzilanna ibnu Maryam, Ibnu Maryam zai sauko ƙarshen zamani, zai sauko hakaman adala, zai zama mai hukunci mai adalci. Fala yaqtulanna Dajjal, Isa alayhi salam zai kashe Dajjal. Wala yaqtulanna al-khinzir, kuma zai kashe duk alhanzirai. Wala yaksiranna salib, kuma zai karya duk gumaka, salib, cross cross, duk inda yake a duniya Isa alayhi salam zai karya shi. Wa takunu sajadatul wahida lillahi rabbil alamin, sajada za ta zama ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ga wani ba, ba ga Isa ba, ba ga ɗan Isa ba, ba ga wani ba. Ana fahimta ko? Sun makala Abu Hurairata, sannan Abu Hurairata wanda ya ruwaito wannan hadisin sai ce wa qara'u in shi'tum, ku karanta in kuna so ko in kun so, in shi'tum, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ya karanta wannan aya. Wa qala Abu Hurairata qabla mauti Isa, a fahimta ko? Abu Hurairata ya ce, ya fassara ya ce kafin mutuwar, kafin rasuwar Isa alayhi salam, yu'iduha thalatha marratin, yana maimaita wannan sau uku, qabla mauti Isa, kafin mutuwar Isa alayhi salam, har sau uku. Wa yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama, ya kuna alaihim shahida, zai zama mai shaida a kansu, zai zama mai shaida a kansu bi takazib man kazzaba, ta hanyar ƙaryata wanda ya ƙaryata shi, takazzibi man kazzabahu, ƙaryata wanda ya ƙaryata shi, wa tasdiqi man saddaqahu, da gaskata wanda ya gaskata shi. Yawa cewa ba dan Allah ba ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne. Ana fahimta ai ko? Muna ikara aran saura minti nawa? 4? Minti 2. To ai mun ce mu ƙara kai aran ma zai za mu kwana ciki. Eh, mu aje na. Haka ne ko? To wannan ita ce aƙidar. Na? Ban ji ba. Za a mu tsaya nan. Eh, mu tsaya nan. Insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Sai ya yi nadama. Ai wannan jazman duk wanda ya zo mutuwa sai ya yi nadama. Ai ƙwarai, wata cewa ya rayu rayuwar banza, rayuwar kuskure, bai yi imani na gari ba. Kwarai da gaske. Ya yi imani da mummunar aƙida. Imani da cewa Isa Allah ne, Isa ɗan Allah ne, ko kuma Isa ruhu mai tsarki ne, ko in shi suka kira ruhu mai tsarki. Ko kuma Isa ba kowa ba ne. Aƙidar Yahudawa. Ba ita ce aƙidar Yahudawa ba? Su a wajen su Isa ba kowa ba ne, ba komai ba ne, ba kowa ba ne. Yawwa, shi yasa cikin sauƙi suka yi niyyar kashe shi. Domin shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Ba annabi ba ne, ba wani abu ne, wani ne, wani ɗan zina. Hasha, hasha, hasha lillah. Aƙida su kenan. Saboda haka bari su raba duniya da shi. Ka kalli wannan mutane ba.
Bayahude, wato malam kawai. Da Bayahude zai samu sa'a, duk kun ga Europeans nan duk zai kashe su. Wannan Europeans ɗin masu goya musu baya har wuya za su kashe su. Ƙwarai da gaske. Domin su Bayahude ba su fa a duniya ba wani mutum sai Bayahude. Duk wanda ka gani ba Bayahude ba, Allah ya halicce shi ne domin ya taimaka wa rayuwar Bayahude. Ya zama sufana, ya zama abin nan, hama, ya zama kaza domin Bayahude ya rayu. Aƙida kenan. Daɗa musulmi ko ba musulmi ba. Europeans ko ba su ba. Ƙwarai da gaske. Su ne ba su gane ba har yanzu, amma sun gane, amma abin ne ya fi ƙarfinsu. Saboda su rayuwarsu ta dogara ne akan madda, materials, akan dukiya, akan kuɗi, ba wani abu in ba kuɗi su samu kaza. To kuma kuɗin suna hannun su wannan 'yan kaɗan ɗin Yahudawa. Da zaran ka kaucewa hanya, sai a ɗan abin nan, sai a ɗan matse ka ta hanyar tattalin arziki. Ƙwarai. Sai ka waye gari kana neman ina IMF take ka ci bashi. Ƙwarai. To kuma IMF tasu ce, ai ta Yahudawa ce. Ƙwarai, bankin duniya nasu ne. Ƙwarai da tarihin duniya abin da ya nuna kenan. Ƙwarai. Rabin, kai fiye da rabin dukiya ta wasu iyali, rabin dukiya ta duniya gaba ɗaya ta waɗansu iyali ce ta Yahudawa. Na tsammani kun ga tarihi. Ni na gan shi, na karanta. Rabin dukiyar duniya ta wasu iyalai ce na Yahuda, suna nan. Suna nan. Da ya za ka yi da su? Saboda kuke gani suna lallaɓawa, ba sa fito na fito da su. Ƙwarai da gaske. Da zaran wani ya fito, Netanyahu sai ce, kai yanzu kai ne za ka taimaka wa Hamas, sai ka ji ya yi shiru ya ji amma. Ya Europeans ne. Sai ka ji ba ka sake jin ya ɗaga murya. Balle wannan Larabawan, ‘yan kuci ku ba mu, wanda su ba su kai matsayin su fana a wajen Bayahude ba. Wulaƙantattu ne, ƙasƙantattu, wanda ba su da amfani ga kowa, har ga mutanensu ba su da amfani. Maciya amana, domin da su suke haɗa baki suna abin da suke yi. Wannan shugabannin Larabawa. Allah ya sawwaƙa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, su wannan Yahudawan duk ƙarfinsu na dukiya na koma meye ba su fi ƙarfin Allah ba. Ba su fi ƙarfin Allah ba. Ubangiji Allah ya karya su. Allah ya karya su. Ubangiji Allah ya karya su. Ya Allah ka karya su. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, muna roƙonka Allah ka tumɓuke su ta saiwarsu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ubangiji Allah ka ɗora musulmi da musulunci a kansu. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Allah ka ba mu tsayuwa akan addininka. Allah ka ba mu dagewa akan addininka. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka, ya zal jalali wal ikram, karkatattu daga cikinmu, ya Allah ka keɓo su, ka shiryar da su, ka shiryar da mu baki ɗaya. Shiryayyu daga cikinmu, ya Allah ka shiryar da su, ka ƙara shiryar da su, ka tabbatar da su akan shirya. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu ita Ubangiji Allah ya ƙara musu. Marasa aikin cikinmu, ya Allah ka ba su aikin yi na ƙwarai, ka ba su sana'ar yi ta ƙwarai. Masu aikin da masu sana'ar, Ubangiji Allah ka taya su riƙo, Allah ka taimake su. Yawwa, wanda suka yi ritaya daga cikinmu, ire-irenmu, ya Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka agaza mana, Allah ka taimaka mana, ya Allah kar ka sanya mu nadama. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Magabatanmu wanda suka riga mu, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka ba su aljannarka, aljannar firdaus. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cikawa da kalimar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.